Ƙoƙari gurin sama masa irin yanayi mai kyau gurin inganta harkokinsa, inda har ƙasashen waje da muke yawan zuwa da masu ƙarfi a cikinmu, wasu a cikin irin masu sana'o'in nan suna samun irin wannan dama ta kai irin abubuwan su ƙasar waje. Ba zan manta ba da irin gudunmuwar da mai girma Ambassador Takalma ya ba mu lokacin da yana ambassador a ƙasar Tanzania. Muna rubutu, Your Excellency. Saboda duk sanda za a yi wani exhibition ko wata trade fair, baya ƙasa a gwiwa sai ya ƙoƙari ya sanar da mu. Mu kuma, kamar yadda muka saba, sai mun yi ƙoƙari gurin haɗa mutanenmu da ɗaukar irin abin da ya kamata a kai can. A cikin wannan shekara, alhamdulillah, da take fita, mun samu dama da zarafin yin abubuwa da yawa. Alal aƙalla mun yi activities ya kai kimanin guda 17 ko 18. A cikin activities ɗin nan ya haɗa da tafiye-tafiye da muka yi zuwa ƙasashe daban-daban, zuwa ƙasashen Turai ne, ƙasashen Asia ne, ƙasashen Afirka ne, duk da niyyar haɗa ko ƙara inganta harkar kasuwancin jihar Kano da 'yan kasuwar jihar Kano, musamman waɗannan membobi namu na wannan ƙungiya. Lokacin da muke samun irin wannan damammaki, wasu a cikin al'ummarmu za ka ga suna da dama, masu ba su san cewa suna da dama ba. Ga inda ya kamata su je domin zamanantar da harkokinsu, wasu ba su sani ba. Amma alhamdulillah, don zan iya tunawa akwai mutanen da muka ja tawaga muka je da su ƙasar Ingila tun lokacin mai girma Halifa, Allah ya gafarta masa, yana jinya, muka zo ma mun shiga cikin jinya, kullum muna gurin su gurin duba shi. To tun daga lokacin akwai mutanen da a yanzu haka ma wani a cikinsu ya sai gida a Ingila, yana can ya inganta harkokinsa, amma a da ba shi da wannan tunanin. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan irin yadda mutanen mu suke ɗaukar ƙasashen Afirka, kasancewar mu 'yan Afirka ne, muna rena kanmu ƙwarai da gaske. To wannan zirga-zirga tamu ta haifar da alheri kala-kala. Mutane sun fahimci cewa a cikin Afirka akwai arziki, a cikin Afirka akwai abubuwan da ya kamata a zo a mora a amfana. Mun je ƙasar Tunisia, sanadin zuwan nan namu yanzu haka a Kano Free Trade Zone akwai ɗaya daga cikin, ko kuma na ce wasu group a cikin irin mutanen da suka kulla alaƙa da wani babban kamfani a ƙasar Tunisia, zai ringa kawo musu kaya a nan. Sun zo sun buɗe babban guri a Free Trade Zone wanda suka ba mutane aiki. Alal aƙalla duk wata sai an ringa kawo musu kamar kimanin kwantena 500. Sana'o'i da suka inganta akan irin wannan abun ba ƙaramin abu ba ne. Kuma a baya duk kowannen su ya rena Afirka, gani yake Afirka babu wani abu a ciki. Akwai abubuwa da yawa gurin harkar kayan import and export wanda alhamdulillah mai girma MD na Nexim Bank ya yi juriya, yanzu haka ya je ya yi mana signing MOU da ƙasar Algeria, wanda a farkon shekarar nan cikin programs ɗinmu Algeria ɗin nan tana ɗaya daga cikin ƙasar da za mu je, da irin abubuwan da mutanen mu suke sana'antawa a je can a samu kasuwa da za a ringa kaiwa. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ƙwarai da gaske. Domin ba kawai mu mu je mu siyo ba, a'a, mun buɗe ƙofar da yanzu muna sama wa mutane yanayin da su ma za su ringa kai kayan su ƙasar waje. Wannan abu yana da matuƙar amfani gaske. Sannan akwai ƙasar Indonesia da muka samu kyakkyawar mu'amala da ita. Sanadiyar wannan mu'amala, a wannan shekarar kaɗai yara takwas muka sama wa scholarship, babu ko kwabo iyayensu. Wanda a baya sai dai mu ji labari wai wai wai. Amma saboda ƙarfin transaction ɗin da suke yi da mutanen Kano, muka zauna muka yi ƙiri-ƙiri da su cewa kuma dole dole a tsari na duniya inda ake samun ake yin bilateral agreement, dole da return kuma sai an ringa ba ku wani. To yanzu haka bayan waɗannan yara takwas ɗin ma, yaran da za su je ta shekara mai zuwa ma har admission letters ta fara samuwa. Su ma na scholarship. Kuma wannan ne ya ba da damar da muka yi haɗin gwiwa da 64 muka kawo su tun daga ƙasar Indonesia suka zo Kano, sai da suka kwana 7 a jihar Kano. Wannan ta buɗe ƙofa aka samu abokan hulɗoɗi daban, harkokin noma, harkokin sana'a, abubuwa na renewable energy da harka da yawa da ba za ta misaltu ba. Wannan ba ƙaramin abin alheri ba ne da abin